Allah ya sa ku gyara. Ku kuma maza da ake gyara nono saboda ku, Allah ya sa ku gane. Mata su yi muku kwalliya saboda ku, Allah ya sa ku gane. Mace ta je ta kashe kuɗin ta siyo kayan shafe-shafe ta gyara jikinta saboda ku, kai biris, Allah ya shirye ka. Wata ta ce hips take so, ta ga kana son hips, ta je ta sha magani, kai biris, Allah ya shirye ka. Wata gashi kake so, ta je ta siyo man gashi ta gyara, ta zo tana ta yale yale, baiwa Allah, ko a gaban ka kana can kana chatting, Allah ya shirye ka. Wata kitso ta san kana so, ta je ta rangada kitso, ba kai ka biya ba, ta zo gaban ka, ta zo kusa da kai, ta so sa kanta dan kwalin ya sunce wai dan ka gani, kai biris, Allah ya shirye ka. Wani shi kuma shampo yake so a gyara kan a taji, ta je ta yi, ta zo tana ta wurga wurga a gaban ka, kai biris, Allah ya shirye ka. Allah ya
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na taro match ne, na taro makaina, to za a fafata. Allah shi bani ikon cin nasara. Zai kai wata 7 ko wata 6 da na saki bidiyo akan abin da ya shafi gyaran nono na mata. Na yi bayanai akan matsalar kala-kala, wanda abin da ya sa muke ba da uzuri shine wasu bayan Allah suka yi downloading din bidiyon mu, idan suka yi downloading to ba za su sa shi duka ba, za su yanke ko wasu tambayoyi da aka yi ko wata nuɗuka mai mahimmanci sai a yanke sai a sa a WhatsApp da sauransu. Allah musu albarka, su ma yaɗa alkhairi suke yi kuma Allah zai ba su lada. Kamar yadda kake yaɗa sharri, ka yaɗa kaza, ka yaɗa waƙa, ka yaɗa waye, to duk wanda ya yaɗa alkhairi shi ma zai ga alkhairi a kabarinsa. A duk lokacin da ka ɗauki bidiyon magani da muka faɗa, ka ɗauka ka je ka sa a group ko ka sa a Facebook ko ka sa a Twitter ko kika sa a Instagram, wani bawan Allah a duniya wanda baka san shi ba ma, baka taɓa ganin shi ba, ya ɗauki wannan abu ya sana'anta ya samu lafiya, wallahi azumi ne a bakina, wallahi ila ladar da zaka samu kai da ka yaɗa ma ya fi nawa da na faɗa, saboda kai ka isar da alkhairi. Muka yi bayani matuƙa gaya da tsare-tsare da abubuwan da yake sa nonon mace yake lalacewa da kuma yadda za a guje ma lalacewar nonon mace. Duk mun yi bayanai. Kamar yadda na sha magana, shi magani yana da dokoki. Idan kuma ana so a ga amfanin magani, to abu dokan magani. Shi yasa so da yawa waɗanda suke kira na muke maganar magani da su, nakan gaya musu muna da magani amma muna da dokoki. Kafin ma mu baka magani sai mun gaya maka, musamman musamman abin da ya shafi maganin diabetes da abin da ya shafi maganin basir. Mukan gaya mutane wannan kafin ma mu baka magani. Za mu baka magani in ka san za ka iya bin dokoki, in kin san za ki iya bin dokoki. Amma idan ka san ba za ka iya bin dokoki ba, ba za ki iya bin dokoki ba, to wallahi mana ka gaya mutane kar kai asarar kuɗinka. Domin ko da ka samu sauƙi kuma amma ka ci gaba da bin tsarin da muka ce kakkabi, to an koma gidan jiya. Mun faɗa a wancan karan, babban abin da yake sa mace ta nononta ya lalace farko shine akwai damuwa. Ki sa ma kanki tunani. Ana zuwa aka kwankwasa aka bincika, ba wani tunani da ke sai tunanin duniya. Ƙila ko dai za a yi miki kishiya, ko kuma kin ga waccan tana kece raini ke kin kasa, ko kuma dai kawai ki sa wani ƙahon zuƙar tsiya, ke dole sai kin mallaki kaza, ke dole sai an miki kaza. Yatsun nan namu ba ɗaya ba ne ba, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, haka duniyar take. Ki je ki sa ma kanki damuwa ba gaira ba dalili. Ko kuma wata miji ne yake gallaza mata, ko yake ci mata fuska, ko bai damu da ita ba, ko bai kwanciya da ita, wata takan sa wannan abun ya dame ta. Wata kuma namiji take buƙata, Wanda ya zamanto mai kulawa ne, sai aka yi rashin sa'a mijinta shi ɗan bizi ne, bai da lokacinta, sai ta sa wannan damuwa, sai ga tana tsamurewa, sai ga tana nokewa. To yadda take nokewa take tsamurewa, haka nonukanta za su yi. To idan mace ta ci gaba da wannan, idan za ta sha maganin nono na wata 5, yanzu wannan na wata 1 ne, yanzu wannan ya kai tiya tamu ta Katsina. A nan kuma Kaduna, irin Kaduna, Kano, ya kai loka 2. To idan za ta sha wannan guda 10, ba abin da za ta yi, la'alla ƙila sai dai ya gyara mata jiki. To mun gaya muku wannan shine abu na mataki na farko wanda yake sa duk abin da za ki sha, in dai abin da ya shafi gyaran nono ne, wallahi ba za ki ga natija ba. Abu na gaba shine kwanciya da ciki. Kwanciyar da ciki yakan sa nono ya lalace matuƙa gaya, ya zamanto ɗabi'a ki ne, ba wai don kin yi yau ko gobe ba. Kuma dama wannan kwanciya ba na musulunci ba ne. Abu na uku mai matuƙar muhimmanci shine shayar da yara nono a kwance, ko kuma a jawo nonon a ba yaro yana tsaye. Wasu za ga suna ba da nono, wai yaro yana tsaye, ita tana zaune, sai ta jawo shi yadda ƙasar leda ta miƙa mishi. Yakan lalatar da nono. Sannan abu na gaba mai muhimmanci shine ɗaurin ƙirji. Ke baki da wani aiki sai ɗaurin ƙirji. Ke ko me zai ja miki ɗaurin ƙirji kina da miji da Allah? Ɗaurin ƙirji ai abin gani, to me ma amfanin ɗaurin ƙirji ki in ba wanka za ki shiga ba? Shi ne ake ɗaurin ƙirji. Amma yanzu an waye, an daina ɗaurin ƙirji. Saboda haka waɗannan abubuwa sai an kiyaye su. Sannan wasu kai magana akan wato a riƙa kama nono da hannu. Wannan ba namijinki ba. Misali, idan mace ta zamanto mai wasa ce, yau tana wajen wannan saurayi, wannan tana wajen wannan saurayi, wannan ya kawo hannun shi ta miƙa masa yadda ka san jaka ya ja, wannan ta zo ta miƙa masa ya taɓa, wannan ta zo, nonon ta zai lalace tun da wuri ma. Ba ana nufin halak malak ba, hannunka mai tsafta na matarka, wannan ba abin da zai ƙara ma nono ma sai girma. Ina fata an fahimta. Ku yi haƙuri, karatun yana da tsauri, amma tun da kun buƙaci a fito muku da shi, za a fito da shi. Afuwan, ya zamanto ke da mijinki babu. Misali, zan kawo maganar masturbation, wato istimna. Mace, wasu sukan ma mazajensu istimna, ba zai cutar ba, ba zai sa gabansu ya lalace ba, ba za su sa ya zama ƙarami ba. Amma shi da yake yi, na farko gaban zai kankance, gaɓaɓun jikin shi za su riƙa ciwo idan abin ya kama shi, ya zo har ma infection ya kama shi, saboda shi yake yi da kanshi. Amma wancan yi masa akai ba matsala. Haka nonon mace, duk namiji idan yana kama nonon matarsa, ba abin da zai lalata shi, sai ma dai ya ƙara masa lafiya. Tunda shi ne yau, shi ne gobe, shi ne jibi, shi ne gata, shi ne citta. Muna magana ne akan 'yan nanaye, wanda ita kowane banza, wani kowane ƙazami, kowane waye za ta je ta miƙa masa hantsar ta ya ringija. Allah ya sauwaƙe, Allah ya shirye ku masu yi. Saboda haka waɗannan su ne matakai da za a riƙa bi na ya zamanto kin sai magani ya miki amfani. Gashi nan muna nan muna haɗa shi. Abin mamaki, abin da zai baka mamaki, wallahi tallahi ƙabilu da suke Najeriya waɗanda ma ba arewa suke ba, za ga idan suka siyi wannan abin, mace ɗaya ta siya sai ga ta kawo maka mutum 10, saboda bin doka da ƙa'ida. Kuma a ƙa'idar shi da aka ce ga lokacin da za a riƙa shan shi kuma ga yadda za a yi shi, to shi ma sai an bi wannan doka. Na gaya muku 3 in 1. Na farko, idan Allah ya sa kina da nonuka manya-manya, zai sa ya cika. Idan kuma ƙanana ne, zai cika shi kuma ya ɗagar da shi. Sannan na biyu, wasu za su siye shi ne akan nono, amma zai musu hips. Idan mace ba ta da hips ta sha wannan, wallahi zan iya cewa waɗanda suka siya ne sun sani. Eh, ni kuma zan iya cewa ni ma shaida ne. Aha, eh, na ji na faɗa ɗin. Sannan yakan gyara jiki. Wallahi yanda kina son wanda zaki kamar kina shafa wani mai ne.
Za ki ga jikinki yadda zai yi. Ko na kai ko rashin lafiya mutum yayi ya tashi, ko namiji ne ya dama wannan ya sha, cikin ƙanƙanin lokaci zai yi ƙiba. Ko rama ce take kama mutum, ko mace ko namiji, idan ana shan wannan zai ƙiba. Ruben da na rungume shi buhu guda. To wannan shine ƙarin bayani da kuka buƙata. Ga yanan ga masu buƙata sai su taɓo mu. Kuma idan kuka ga mun yi magana kun kira muka ce muku ya ƙare, wallahi ya ƙare da gaske ne. Da akwai wanda suke zuwa suke kwashewa. So in kuka kira kuka ji mun ce babu, to a yi haƙuri, bai wuce sati za mu haɗa shi. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa ku gyara. Ku kuma maza da ake gyara nono saboda ku, Allah ya sa ku gane. Mata su yi muku kwalliya saboda ku, Allah ya sa ku gane. Mace ta je ta kashe kuɗin ta siyo kayan shafe-shafe ta gyara jikinta saboda ku, kai biris, Allah ya shirye ka. Wata ta ce hips take so, ta ga kana son hips, ta je ta sha magani, kai biris, Allah ya shirye ka. Wata gashi kake so, ta je ta siyo man gashi ta gyara, ta zo tana ta yale yale baiwa Allah ko a gaban ka kana can kana chatin, Allah ya shirye ka. Wata kitso ta san kana so, ta je ta rangada kitso ba kai ka biya ba, ta zo gaban ka, ta zo kusa da kai, ta so sa kanta dan kwalin ya sunce wai dan ka gani, kai biris, Allah ya shirye ka. Wani shi kuma shampo yake so a gyara kan a taji, ta je ta yi, ta zo tana ta wurga wurga a gaban ka, kai biris, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Wallahi mata suna ƙoƙari, mu mun tabbatar da haka. Saboda haka ku ci gaba da ƙoƙarin, in ma kuna yi ba sa gani, ku dai ku yi ku gyara jikinku. Allah ya muku albarka, Allah ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kada manta da subscribe da share da comment. Ba assalam.